Takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Talata 10 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 25 ga watan 3 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Gwamnatin tarayya a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta musanta cewa ta sake dawo da tallafin da ake yi wa Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da man fetur, a daidai lokacin da aka rufe gidajen mai da dama a faɗin ƙasar nan sakamakon ƙalubale daban-daban a ɓangaren mai. Har ila yau, ta ce layukan da masu ababen hawa ke lura da su a gidajen mai a faɗin ƙasar nan ya samo asali ne daga taɓarɓarewar rarraba mai daga kudu zuwa arewa, ba rashin wadata ba. Wata babbar kotun jihar Legas da ke zamanta a dandalin Tafawa Ɓalewa a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wani mataimakin sufeton 'yan sanda, Drambi Vandi, wanda ya kashe lauyan Legas Bolanle Raheem ta hanyar rataya. Mai shari'ar Ibironke Harrison ta yanke masa hukuncin ne bayan ta same shi da laifin kashe lauyan mai ciki. Rundunar 'yan sandar jihar Katsina a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta ce jami'anta sun kashe wasu mutane biyar da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a tsakanin ranar 1 ga watan Yuni zuwa 30 ga watan Satumba 2023. Ta kuma bayyana cewa jami'an sun ceto mutane 171 da aka yi garkuwa da su a tsawon lokacin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar, ASP Abubakar Ali, ne ya bayyana haka a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Ali Musa a hedikwatar 'yan sanda a lokacin da ake faretin wasu mutane da ake zargi. Gwamnatin jihar Legas ta dakatar da jigilar maniyyata kaso na biyu na jirgin sama zuwa Isra'ila sakamakon yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Wasu Kiristocin jihar sun je aikin hajji a birnin Ƙudus, kuma an shirya jigilar wasu mahajjata zuwa Isra'ila a ranar Talata 10 ga watan Oktoba. Kar ku manta, kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a ranar Litinin ɗin da ta gabata ya caccaki ƙungiyar Tarayyar Turai dangane da rahoton da ta fitar kan babban zaɓen ƙasar na bana, musamman zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ya ce rahoton bai bayar da sahihin matsayin zaɓe ba, amma ya haifar da mummunar fahimta a zukatan al'umma, musamman a jihar Rivers. Ministan Jin Ƙai da Yaƙi da Fatara Betta Edu ta ce gwamnatin tarayya ta tsara shirin samar da ayyukan yi ga matasa miliyan 5 a cikin shekaru 5 ta hanyar shirin N-Power. Ta ce shirin shi ne na samar da ayyukan yi miliyan 1 a kowace shekara a matsayin hanyar gyara shirin N-Power da aka dakatar. Sanata mai wakiltar yankin Enugu ta Yamma Osita Ngwu ya ce Majalisar Dattawan Kudu maso Gabas ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman ƙarin muƙaman ministocin yankin. Nwuga ya shaida wa manema labarai a Enugu cewa duk da cewa Shugaba Bola Tinubu zai iya cika ƙa'idojin tsarin mulki ta hanyar naɗa minista daga kowace jiha guda biyar a yankin, amma zai saurari ƙarar da 'yan majalisar dattawa ke yi na neman ƙarin muƙamai. Ministan Sufurin Jiragen Sama da Raya Sararin Samaniya Festus Keyamo SAN a jiya ya ce nan ba da daɗewa ba gwamnatin tarayya za ta tilastawa kamfanonin jiragen sama biyan diyya na jinkirin da aka yi da kuma soke jiragen da ba bisa ƙa'ida ba. Ya lura cewa dokar Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Sama ta Najeriya NCAA ta tanadi irin wannan diyya. Tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon a daren ranar Litinin ya musanta jita-jita da ake yaɗawa cewa ya rasu. Ya ce a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa tsohon shugaban sojojin bai mutu ba. Wani jigo a jam'iyyar All Progressives Congress ya ƙaryata labarin da aka yaɗa cewa ƙaramin ministan man fetur Sanata Heineken Lokpobiri da tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Bayelsa David Lyon na ƙoƙarin ƙalubalantar ɗan takarar gwamnan APC a jihar Bayelsa Timipre Sylva. Kar ku manta.
Da ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.